أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. A farko dai muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka yi mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin dafa'i da jalabi. Wannan sirrin dafa'i da jalabi mun taba bada shi a Mai Nasara Alfalaki, domin abin da ya sa muka ce mu kara bada shi a wannan gidan, domin wannan tashan namu na Mai Nasara Alfalaki ya riga ya samu matsala, siyasa ba mu kara daura bidiyoyi a kansa ba. Don haka duk wanda yake neman wani bidiyo, inda bai gan shi ba a can, inda a da ya taba ganinsa a Mai Nasara Alfalaki kuma bai gan shi ba, ya dinga zuwa ya duba shi a Mai Al'ijaba TV. Ina fata an gane dalilin abin da ya sa maka daina daura bidiyo a can, saboda ya samu matsala. Domin a koda yaushe ma bidiyoyin da ya dan rage a kai za iya neme su a rasa, siyasa muke so mu dinga mai da shi a nan a hankali. Ina fata an gane. Allah ban ya samu dace. Na'am, a wannan sirrin na dafa'i da na jalabi yana da tasiri sosai, kuma insha Allah idan ka aikata shi, Allah zai kare ka daga sharrin makiya, kuma Allah zai ƙara buɗe maka hanyar arziki na samu da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, to za ka iya tuntuɓa mu a kan namba wayan mu ko ka tura mana sako a kan WhatsApp number. Abin da muke bincika a cikin taurari shine hanyoyin da ya kamata ka bi don ka samu nasara ta ɓangaren sana'a ko aikin da ya kamata ka yi. Ina fata an gane, domin yana da kyau wasu abin da suke yi shine, wasu aikin da suke yi ko sana'ar da suke yi shine ba nasu ba ne, domin kowa da kowa yana da abin da ya fi dace da shi. Ina fata an gane. Insha Allah idan kana son bincika kuma da wasu abubuwan da rayuwa ya kumsa, domin akwai wasu abubuwan da bai kamata kana yi ba kuma kana yi, shine za ga mutum yana samun cin baya. Insha Allah idan kana bukatan bincika, idan sai ka san date of birth ɗinka, wato ranar da aka haife ka da wata da shekara, ko na miladiya ko na hijiriya. To in dai ka san date of birth ɗinka, za ka iya yi mana magana sai a gaya maka yadda tsarin yake. Amma in dai baka san date of birth ɗinka ba, wato ranar haifuwarka, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya ba kowa da kowa na baiwa na bincike daban-daban ne. Allah Ubangiji shi kaɗai ne masani game da al'amura bayansa. Allah Ubangiji ya samu dace. In dai wannan shine farko shigowarka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa sun fana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A ranar Lahadi, wato ranar Lahadi lokacin shamsu kenan, wajen ƙarfe, abun ya danganta da kasarka, wajen ƙarfe 7 ne, a ce ƙarfe 7 na safe ranar Lahadi, ana zuwa tsinke ganyen tumfafiya adadin ayoyi Suratu Yasin. Kamar in dai wanda suke amfani da Qur'ani na Warshi, ayoyin Suratu Yasin a cikin Qur'ani na Warshi 82 ne, kuma a cikin Qur'ani na Hafsu, wato bugun Misra, 83. Duk wanda ka yi amfani da shi, in dai na Warshi ne yayi, in dai na Hafsu ne yayi. Na'am. Kowace ganyen, idan ka samu wannan ganyen ka ɗau gida, wato a ranar Lahadin ake so ka aiwatar da wannan aikin. A kowace ganyen sai ka rubuta aya Suratu Yasin kafa ɗaya tek. Misali yanzu idan ka ɗau ganye guda ɗaya, sai ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim Yasin. Idan ka rubuta aya ɗaya, sannan sai ka rubuta Salatul Fatihi Zuwa ƙarshe, daga farko zuwa ƙarshe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ana rubuta kafa ɗaya shikenan, sai ka ajiye shi, sai ka kara da wani ganyen, sai ka rubuta wal qur'anil azim, sai ka kara rubuta salatul fati ɗaya. Haka za ka ringa yi har sai ka rubuta ayoyi suratu Yasin 82 ko 83 a kan kowace ganya. Ina fata an gane. Idan ka gama, sai ka shanya wannan ganyen tumfafiyan da aka yi rubutu a kai, sai a shanya shi, a shanya su a cikin ɗaki, ba so rana ya taɓa su. Idan ka shanya su a cikin ɗaki, iska ake so ya bushe da su. Idan suka bushe, sai ka dake shi, ka yi masa daki sosai na hayaki. Idan ya dauku, sai a samu turaren jan miski da na danduwala. Turaren jan miski da na danduwala, za ku gan shi a bayan wannan foto. Turaren jan miski da na danduwala, sai a zuba a ciki, a cakuɗa, sai a ringa turare da shi da safe kuma da daddare har ya ƙare. Da safe ka yi turare da shi, da daddare ka yi turare da shi. Insha Allahu, in dai maganan jifa ne, maganan makiya, insha Allah ba za su samu galaba a kanka ba. Kuma Allah zai ƙara buɗe maka hanya na jalabi na samun kuɗi da yardan Allah. Kowane irin harka kake, ko sana'a, ko kasuwanci, ko aikin hannu kake, insha Allah, ko aikin gwamnati kake, sai ka ga Allah ya ƙara buɗe maka, kana samun alkhairi sosai. Allah ban ya samu dace. Jama'a, yi ƙoƙari a aikata wannan sirrin, yana da tasiri sosai. Na a nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu ko a tura mana sako a kan comment section namu. Kuma za a iya yi mana magana ma ta WhatsApp, amma ba ta sako ba, ta kira. Domin idan ka tura sako a kan WhatsApp, sai ya kasance ba za mu samu daman buɗe sakonka da wuri ba. Nan sai ya samu kai faɗa, kada abin ya kasance muna ta tura sako ba dubawa. A ringa yin ƙoƙari ana jin video din zuwa ƙarshe. Na'am, in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kin tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sadi nasara dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.